Baba, ya kamata na je na samo mana harka ba.
Ina za ka je ka samu mana? Ka san matsalan mutanen nan duk sun fiye sa mutane ido.
A to karka da ni na san yadda zan yi.
Haba.
A ƙwarai kuwa.
To sai dai ka
yi sa da shan yamu za ka yi.
In dai na shanya ko ba sai ku bushe ba. Sarki.
Ina cikin musiba.
In za ka tafi? Bari ba ka ɗan tuwo mana ko da marijuana ne ko ta 1000 ce ko?
Da kyau babana.
A'a, ni ƙwarso nake so, domin ƙwarso ita ce wacce ni tafi min. Jiya wacce kuka bani na sha, na azabtu. Da ƙyan na riƙa hawa benen nan fa, ba dan an sako da ni in ba da na ce muku zan yi fitsari a gado. Inda ba ku tareraye ni kun ɗauko ni ba wallahi fitsarin zan. Ai ta fi ƙarfin ƙwaƙwalwa ta wacce kuke sha.
Kai da kake musaki kana da zaɓi ne, baka da kofi da zaɓi ne.
A to tun da na da masu sai mun bashi, ka taɓa ganin a wannan harka ana cewa baka da ko sisi? Wannan harka kawai da mu addu'a Allah shirye.
Gurgun mage kafi mai kafa iya shege.
Jiya gaye da ƙyan na kai na gida.
Na sani
da kambas na kwana a kafa ta. Wallahi da kambas na kwana kawo da ni benan na ƙyan na sauko.
Kai ce mun kai wallahi zan ma fitsari a jiki in har ba kai wannan.
Allah ya rufa asiri ba.
Barka dai.
Barka.
Ina ka taka a ranar nan?
Wallahi zan ɗan je na ɗan karɓi wani saƙo.
A inda na haka za ka yi mu je mu ɗan rage ma.
Hello?
Eh, ina.
Igiyar zato, igiyar zato. Komai za ka yi ka duba Allah ka yi gaskiya. Talauci halitta ne ko ka ɓace sai an biya. Rike hanyar gaskiya, riƙe Allah shi ne shi ɗaya. Igiyar zato. Igiyar zato, igiyar zato, igiyar zato, igiyar zato, igiyar zato. Ba a yi.
Wake a tuni lafiya, me yake faruwa ne kike kin kasa zama guri ɗaya, ki kai mari ki kai goro cikin wannan tsohon dare?
Jamilu ne bai dawo ba, malam.
To yanzu dan Jamilu bai dawo ba sai kuma ke yin bacci. Ya kamata ki zama mai hankali. Ya kamata ki nutsu. Dan bai dawo ba kuma ke duk ɗan da fa ya hana babarsa bacci shi fa ba zai ba. Ya kamata ki fanci wannan.
Haba malam. Ko mun dai girman Jamilu, ko mun girman da ya ai yaro ne a wurin mutum da ɗanmu ne. Kuma duk fitinar Jamilu da rashin jin shi kai ka sani, duk inda zai je da ko ma me zai yi a waje, in ya gama gida yake da ya kwanta.
To yanzu an zo gurin da bai dawo ba. Da can bai taɓa yi ba, to yau yayi. Ya za a yi? Gaya min yadda za mu yi. An waye gari gashi tsakar dare bai dawo ba, ga uwarsa a tsaye ta kasa bacci, ga ubansa ya farka ya zo ina tuhumar babarsa me ya faru. Gaya min ya za a yi. Ya kamata ki yi kanki Islama. Ko me yake biri abubuwan nan su dinga tafiya hankali, ki dinga huta da zuci. In kuma kin ki zauna ki ta yi. Ni dai na gaya miki je ki kwanta ki huta. Dan yau Allah bai kaddara min dan da zai hana ni bacci ba. Allah bai kaddara min dan da zai sa ni hawan jini ba. Na ba Allah bakin iyawata, na bi uwata da ubana bakin iyawata. Dan haka Allah ba zai bani dan da zai wahalshe ni ba. Na gaya miki ki tsoron Allah, ki je ki kwanta ki huta. In kuma kin ki, ga gurin zama nan, bari ma in kashe fitila ki ci gaba da yin abin da zaki.
Na ce maganar yaron nan nake.
To sai magana yaro, an dinga magana yaro kenan kamar wani cin kwan makauni a jini da likin mun zancen nan ba.
Jiya na maka magana baka tsaya ka saurare ni ba. Yaron nan fa bai kwana a gidan nan ba. Bai kwan ba fa.
Wai kina nufin jiya ma bai kwana a gidan ba?
To ni dai ban ji motsin shi ba, kuma ba wani cikakken bacci ne ba jiya da daddare. Ban ji ko irin buɗe ƙofar shiga ban ɗaki ko dawowar shi gida, ni duk ban ji ba wallahi.
To yadda hali irin nasa. Amma wannan ba ɗabi'arsa ba ce, tun da yake bai taɓa kwana ba a gida ba.
Duk inda ya je zai dawo gida kullum ne, ko mun dare kuma.
Kuwa in haka ne, bari in fa inda za ni ma na aje, zan je yanzu bincikawa zan yi yawon neman sa insha Allah. In Allah da kuma zan bincika, karki damu. Ai sawun giwa ya take na raƙumi.
To ni ɗin ma dai na ce idan ka tafin inda nake tunanin ni ma zan je ɗin in je in dudduba mana.
Je, amma Allah da ma da abin da ake ciki za mu samu labarinsa. Ki je na miki izini.
To Allah ya ba da sa'a. Da lafiya. Allah ya sa mu dace.
Kai mu fa tun jiya ban mu gan shi ba fa.
Ni ba mu abin da ya fi damuna irin ƴan kuɗaɗen da muka samu.
Sanawa.
Yawwa, sannu sannu ku samari.
Barka da asuba.
Yawwa, lafiya lau.
Lafiya lau.
Duk Allah Jamilu nake cibiya. Abin ya ta min da hankali, bai fa kwana a gida ba.
To ai baba mu tun jiya muka rabu da shi a nan da rana. Har muka bashi kuɗi ya ce da in ya tashi dawa ya to mun dan bashi wani sako, zai to mana da saƙon. Ko?
To wallahi kuma kuɗin ma dai da ƴan kuɗaɗen ma mun bai sako shiru kake ji baba.
To, bai ma fa kwana a gida ba fa.
To tsakani da Allah dai gaskiya in dai Jamilu baya gida, to yana nan gurin mu, in kuma yana zuwa wani waje ne gaskiya mu ba mu sani ba tsakani da Allah.
Habu, Ka san fa jiya fa da ifita ni ma na fita.
Na'am. Eh.
Ne haka zan yi bawali sai na ga ya tsallaka titi da gudu. Ina wannan wanda ake cewa ya samu kuɗi, ya samu kuɗi, shi ya ɗauke shi a motarsa ya rage ma hanya. Ce tun jiya ba a gan shi ba. Ya sunansa ma?
Wanda baba wanda ya yi samu kuɗin nan ya yi gini a nan kusa da ku?
Wanda to gidan wajen Alhassan ko?
Gaskiya.
Da aka saida.
Eh.
To wanda ya siya ya rushe, Alhaji Bashir ko?
Ko?
Bahir sunansa?
Eh.
Eh, Bashir sunansa. Ni dai ina fita. Kamar dai tare muka fita, shi na tsallaka titi sai na ga ya tsaya ya tsallaka da gudu ya ɗauke shi sun ba haka. Ni kuma na tsuguna ne bawali na na dawo nan. Shi ya ɗauke shi, tabbas shi ya ɗauke shi.
To bari in je in bincika.
Tabbas shi ya ɗauke shi. Allah ya bayyana.
Amin amin.
Na problem.
Kai dan Allah kullum wannan gayan ka zo ba ko sallama baka mutane. Ko ka zo ka ce mun na problem. Kullum sai ka je ka sha gwaggwaran ka zaka zo ka damu mutane da wata tambaya da Allah.
Shi matsalarsa ka gane tufo.
To kai yanzu in ba da abin darajar bawan Allah nan ba, ba da yanzu kana danja kana bara ba.
Ai masu zuwa danja suna bara masu mutuwar zuciya ce. Ni ko Allah bai mun mutuwar zuciya ba, daidai gwargwado ina neman nawa.
To amma yaya kira ka take yanzu haka, kai ba gajere ba, kai ba wada ba, kana haka kana dan dangana.
Allah ne ya halitta naka, in kana canja zo ka canja ni.
Wai da Allah ji mana, da Allah za ku tsaya ne za ku saurare mu ko kuma surutun naku za ku yi da Allah.
Gaskiya ka faɗa.
Ba tsaya zami ba nan, ya kamata a ce mu tashi mu je mu bi bayan mutumin nan ya fito mana da dan uwanmu. Idan kuma ba zai fito mana shi ba, wallahi tallahi sai jikinsa ya gaya masa.
Mu tafi kawai.
Neman Jamilu.
Ku kuma za ku zauna nan ku zauna, ni ba zan tafi.
Mu je, mu je, mu je.
Kaka ji mun ciwo ba.
Na gaji. Lafiya lau. Madalla.
An ce kana nema na.
Eh, wato abin da yake tafa da ni game da labarin Jamilu. Jamilu yaron waje na ba. To an zo in tambaye ka, an ce ka an ganka ka ɗauko shi haka a mota. To shi ya ce to Allah a ina ka ajiye shi, saboda muna tun jiya. Wallahi yaron nan ba mu uwarsa sai dai bacci ɓarawo.
A'a, magana ta gaskiya shine tabbas jiya na gan shi akan hanya, ice mun zai je wani guri, na ɗauke shi na rage masa hanya. Kuma daga inda nake ma ina jin ba mu wuce ran about ba, a nan gurin ya sauka. Magana ta Allah ban san ina yi ba.
Kai da Allah faɗi gaskiya da Allah, ina dan uwan mu yake?
Ku me ika ku?
Baba.
Ka yi haƙuri kawai baba, ka je gida. Mu za mu karɓi, za mu je za mu tambaye shi duk inda yake ma zai fito.
Baba, karban mu da wannan bawan Allah kawai ya fito mana da dan uwanmu. Mu mu ga dan uwanmu kawai shine abin da muke so.
In kuma kaki, billahi laziran ka zai mummunan baci.
Kai kuna da hankali kuwa? Ku shigo har cikin gidana sannan ku ce za ku ci min mutunci?
Waye kai?
Wannan ba Ya haƙuri do Allah.
Waye ne? To shikenan, tunda abin ya zama ma haka, ba zan faɗi inda yake ba. Duk inda za ku je, ku je ku nemi ɗan uwanku. Ba ni da wani abu, tabbas na ya rage mashi hanya daga taimako sai
Kai!
Da
Alamar dukan.
Sabon ƙarfi.
Dukan ya zabi ba sai ka
Sabon ƙarfi. Na soka
Kai kuma ba ka ganin yadda Allah ya kare.
Wallahi wallahi na soka maka ƙaho wallahi.
Zo har cikin gidana a ci dama ce mu mutunci aka zo a cikin gidana.
Allah do Allah.
Ga hula ka bar mu da shi kawai.
Ga hula.
Wallahi sai ka fito da shi.
Wallahi Allah.
An ki abuta.
Amma jiya kawai.
Baba da ka ƙyale shi mai mun mai wali mai kali
Ka bar mu da shi kawai. Mu
Haka ake fitina, haka ake fitina. Daga zuwa in tambayi mutum kuma ku ina ruwan ku, me hada ku da wannan magana?
Za ka ɗauko. Ka fito ma.
Masu satan mutane.
Wallahi ka ci sa'a baban mai na wajen nan na ran yau da cikin ka ya ga.
Sa mara kyau
Wallahi tallahi ka zama haka. Wannan gidan duk kayukan mutane ne. Muna sani. Mai wal muqali.
A ce lamari ba za
Za ka zo shan shayi, za ka fito shan shayi. Za ka fito shan shayi. Yana soka ma ƙahon mari.
Yara ba ku san shari'a ba, kawai ku zo ku kunno mana wata gobarar da ba za mu iya kashe ta ba. To Allah yaro ya haƙuri, ni ban zo don haka ba. Kuma ban san suna biye da ni ba.
Wayo. Kin ga wa za ki bugawa ne yanzu cikin kankan?
Bari mu kira yaya.
To shiga ciki, shiga ciki kan su ji. Shiga ciki. Ke, wuce wuce ki Kar su ji murya.
Same su.
Assalamu alaikum.
Hello, yaya?
Amina. Lafiya?
Wasu mutane ne za su zo mana cikin gida. Da Allah kai sauri ka zo. A gaskiya Yasir, ba zan maka ƙarya ba kuma ba zan yaudare ka ba. Ba don kuma ba na son ka ba, ba don kuma baka isa ba. Duk mace ta same ka a matsayin miji ta yi sa'a. Shekaru 2 da suka wuce a baya, ina da wanda nake so kuma shi nake so in aura.
Wannan bayanin naki ke. Hakika ya kashe min jiki. Sannan ya bani mamaki. Saboda ina matuƙar son ki. Amma duk da haka dai ba zan iya yin auren san masu. Dole in haƙura tunda kika nuna cewa ko nake so ki aura. Kuma addu'ar da zan miki shine Ubangiji Allah ya sa a dace. Allah kuma ya haɗa kowa da rabansa. Allah ya sa kuma shi wannan wanda ke so ki aura ɗin zai so ki kamar yadda nake so ki. Addu'ar da zan yi miki. Ba ku. Allah ya haɗa kowa da rabansa. A gaira mutan gidan Aisha.
A dama na san haka za ta faru. Tun da na yi mummunan mafarkin nan a gidan nan, dama jira nake ga abin da zai biyo baya. Wataƙila ma sai da mai yar zai yi a je a shanye jini. Allah ya tona mai asiri. Allah ya tona mai
Lamarin nan wato Hajiya sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato ko da wasa ban taɓa zaton cewa yaron nan haka yake ba.
Wani mamaki zai baka? Ba san abin duniya ba ne yake janyo haka? Eh? Duk wanda ya sa ransa a san abin duniya, a haka ku za ta faru. To ni bari ka jin gaya ma Alhaji gaskiya ko shine dan autan maza. Auren su da Amina sai an datse shi. Auren nan kawai sai an datse shi.
Haka kawai ya fi.
Ni yanzu abin da nake so gaba ɗaya mu kwantar da hankalin mu, mu nutsu, mu kyautata masa zato, saboda ta iya yiwuwa wannan al'amarin da ake tunani ba fa haka yake ba.
Haba Alhaji. Wani irin kyautata zato za a yi masa? Maganar da ta riga ga ta zahiran ta tabbata. Alhaji, maganar nan fa har a taska da inda ranka, duk an bayyana duniya ta ji ta. Gaskiya a haƙura da
Alhaji ba wanda ya cuce ni sai kai. Yaron nan dan arziki, dan zuri'an mu, an san shi, an san asalinsa. Ka ƙi ƙememe ka ce ba za ka ba da shi, ba ka aura mata shi ba. Ka je ka aura mata ɗan yankan kai. A haɗa zuri'a da ɗan yankan kai, wani takaici za mu gani a duniya, wani tashin hankali ya wuce wannan, wani takaici ya wuce wannan.
Ina za mu shiga a garin nan ya zama mun shiga uku mun lalace.
Da wannan ido za mu kalli mutane.
Ba komai, ba komai. In Allah ya yarda komai mai wucewa ne. Mu dai bar al'amarin ga Ubangiji ko kuma mai wucewa ne insha Allah.
Kin gama ya gama, ai kin gama ya gama.
Shikenan. Dama shi kaɗai ne ɗana namiji da Allah ya bani. Yanzu ga shi shi ma wannan matsiyatan sun zo sun raba ni da shi.
Haba Atini, me yasa kike faɗan wannan kalmomi? Ai ba abin da ya kamaci wannan yaro irin addu'a. Duk inda yaron ne yake in Allah ya yarda, Allah na tare da shi. Da Allah ki haƙuri, ki daina faɗan wannan. Kin ji ko Atini? Ki yi haƙuri.
Yaushe? Yaushe? Kuna ji da kunnuwanku aka faɗa ga waɗanda ake zargi su suka sace yaron nan. In ku har sun sace shi yaushe ma za ku yi tunanin za a gan shi? A yanzu tuni ma sun yi watan dai yaron nan.
Abinda nake so ki fahimta, ni a cikin raina har yanzu ina jin cewa yaron nan da ransa. Ina jin a raina Allah zai dawo mana da shi. Kuma haka ake son mumini ya zama kullum kana tsakanin haufi war raja. Kana jin tsoron kar kaza ya faru kuma kana kwaɗayin Allah ya tabbatar da kaza. To Allah yana jarraba bawansa ta san da iga dama a inda ya ga dama a irin gwiwar da yake so. Sai dai cin nasarar bawa ta biyo bayan ko gwargwadon haƙurinsa. Don haka idan muka haƙura, Allah zai taimake mu. Babu abin da za ka sa Allah a gaba baka yi nasararsa ba. Ki yi haƙuri a tuni.
Malam, ka san Allah in har maganan nan ta tabbata waɗanda ake zargi su suka sace yaron nan, wallahi ba zan yi haƙuri ba. Allah, wallahi ba zan taɓa haƙura ba sai na ɗauki mataki wallahi tallahi a kansu, ba zan yadda ba wallahi.
To ban da abinki a tuni, ni ma yafe musun zan yi. Ɗa aka ce fa. Duk abin da kake tunani a duniya in aka ce mutum ɗanka ne, ya kafa gama komai ya wuce komai tunaninka.
Haka idan da ni hukunci shari'a ne za ta ba dama in hukunta su, ai zan musu hukunci na kisa kuma hukunci na gilla. To shari'a ba ta bani wannan daman ba, sai dai in kai shari'a ta yanke hukunci. Don haka ba zan yafe wanda ya sa ni cikin wannan musiba ba idan ta tabbata haka ne.
Shi bawa abin da aka san shi da shi haƙuri da tawakkali. Mu dai fatan mu Ubangiji Allah ya bayyana wannan yaro. Kuma insha Allahu nasara tana tare, ba abin da zai sami shi sai ikon Allah.
Ki ji, ke ma ki ji, duk wanda kuka ga ya haƙuri bai nasara ba, to haƙurin nasa ne kaɗan. Ai haƙuri.
Ai yanzu ga irin ta nan. Sai da na ce ba na ƙaunar mutumin nan, kika dage, kika nace, kika ce sai shi. Ai ga abin da soyayya ta haifar maki.
Yanzu da ɗan uwan naki da aka zaɓa miki kika aura, ai da haka bata faru da ke ba.
Wannan ba wani abu bane Umma, kaddara ce.
Kaddara? Eh, kaddara ce wacce kika ɗora kanki. Yanzu wannan abin in ya tabbata, da wanne ido mutanen gari za su kalle mu, da wanne ido za su kalle mu, mu ma da wanne ido za mu kalle su? Eh?
Ba na tunanin haka daga gare shi, domin na gama yadda da shi.
Dalla dakata mu. Ai yadda ki bata isa ta canja kaddara ba.
Addu'a ki nake nema Umma, ita kaɗai ce za ta canza min komai a rayuwata.
Ai ne bakin mijinki nake ba, ba kuma zarginsa nake ba. Amma yanzu da ɗan uwanki kika aura, wanda muka san shi muka san komai nasu, wannan abin zai faru?
To ma sai yanzu da tura ta kai bango, ta rasa mafita shine za ta nemi addu'a mu. Ai da kin bi ta iyayenki, duk masifa ba za ta same ki ba. Iyaye su ne gaba da komai, in kin bi su kin sha yarinya a duniya.
Ke fa muke jira ko?
A to kana ji na?
Ke Amina.
Idan na gama abin da nake yi, na fito zan zo in same ka yanzu. Eh, to shikenan. To na gode, na gode ƙwarai.
Alhaji gata.
Hajiya. To ai sai ki mata bayani.
Haba Alhaji, ai kai ya kamata ka mata bayani. Ko?
Haka ne. Amina.
Na'am.
Wato abin da yasa kafin in fita yanzu na ce a kira min ke. Mu a matsayinmu na iyayenki babu abin da za mu zaɓa miki wanda shine zai zama zai jefa ki cikin halaka. Dama an ce kuma abin da babba ya hango to yaro ko ya hau can ƙololuwa kan rimi ba zai hango ba. Wannan ana maganar hankali ne. A game da maganar aurenki, ki rabu da zancen Bashir ɗin nan. Maganar Bashir ta fita daga ranki. Ga ɗan uwanki nan Yasir, wanda shine wanda mu yake da a wajen ɗan uwanmu, jininmu, wanda kuma muka san halinsa, muka san asalinsa, muka san daga ina ya fito. Karewa kuma shine yake ma da sana'a yi, wanda yake yin abin da zai iya riƙe ki a rayuwa. Don haka sai muka ga cewa ya kamata mu yi shawarce ki kuma mu umarce ki har yanzu akan cewa Yasir zaki aura. Ina fata kin ji wannan bayanin da na miki. Kin ji abin da na gaya miki? To, Allah ya miki albarka.
Ke, ha, ba ka ga abin da take yi? To ki kukan jini ma, ko baki ji ni ba? Sha sha sha. Wannan wace irin makauniyar soyayya ce? Wacce ba inda za ta kai ki in banda nadama. Ai ba zai taɓa yiwuwa ba. Mu sai da akuyar mu ta da tana bi mana danga. Ke Amina, ki rasa wanda za ki jajibo mana? Eh? Sai wannan yaron Bashir? Ha?
To amma banda abinki. Me tsuntsun sama ya ci bare dan jiko mu.
To, ni yanzu duk ku dakata. Abin da nake so in sani. Amina, shi wannan Bashir din wai me ya sana'a ne, me yake yi ne?
Malamin makaranta ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sallallahu alaihi wa sallama. A nan gidan?
Malamin makaranta a university yake koyarwa ne?
Primary.
Primary?
Primary.
Primary? To da yake primary din ai akwai model, Super headmaster ne ko kuwa ya kai headmaster?
Koyarwa yake.
A. Shi ma cin haba Amina, haba Amina. Maganar nan iyayenki za ta saki akan hanya, suna ta gaya miki abin da ya kamata yi. Ke ma sanin kanki ne linzami ya fi ƙarfin bakin kaza. Amina, ina ke ina wanda yake koyarwa a primary, dama dai a ce ya kai kaman headmaster, shi ma headmaster amma super to da sauƙi sauƙi.
Ka gani ko Alhaji? Irin mazan nan ne da suke ganin mata 'ya'yan masu kuɗi su zo su makale musu su cuce su su aure su domin auren jari ko kuma farar gawa bayan an gama. Kin ji kunya Amina.
Gaskiya Bashir ba haka yake ba. Salihin mutum ne kuma yana da hankali. Kuma yana ƙoƙarin ya samu na kanshi.
Shikenan Alhaji. Ya riga ya tafi da Amina. Amina kin riga kin yi nisa sai dai Allah ya taro ki.
Amina, tashi tashi ki shiga ciki.
Malamin firamare
Abin da zaki janyo min kenan?
A cikin zuri'ar mu. Yazo yana mana warin talauci.
Haka kurin a wannan gidan. Ah, Alhaji ba zai yi Wallahi ba ta isa ba, Allah ba zai yi ba.
mana kan kare ba.
Ai ba baki na mata ba.
Duk ku dakata, ko sani abin da ya fi daga min hankali. Ko za mu ne ya fi daga min hankali. Wato hukuma shugabanninmu sun yi sakaci da sha'anin koyarwa. Malamin firamare yanzu duk inda yake gudun shi fa ake. Kuma bai kamata a guje shi ba. To amma ba dora mai aka yi ba. Inda malamin firamare din ana mai abin da ya kamata, da wai zai guje shi. Da malamin firamare tun muna ƙanana ba muke ba cewa muke mu so muke mu tashi mai koyarwa.
Kai, ta ɗauko mana kan kare ba masa ya hula, za ta ɓata mana sunan zuriya. Mun shiga uku.
Amina, rabuwa da ke ba ƙaramin tashin hankali ba ne. Amma ba zan zama mutum mai son kai da son zuciya ba. Na ce lallai sai na aure ki. Tunda iyayenki ba sa so, idan so cuta, haƙuri magani ne.
Igiyar zato. Komai za ka yi ka duba Allah ka yi gaskiya. Talauci halitta ne ko ka ɓace sai an biya. Rike hanyar gaskiya, riƙe Allah shi ne shi ɗaya. Igiyar zato. Igiyar zato. Igiyar zato. Igiyar zato. Igiyar zato. Igiyar zato.